أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gomari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Juma'a 26 ga watan Jumada Thani shekara ta 1443 da 42 ko wanda ya zo daidai da 28 ga watan 1 40 da nawa? Eh, 43 ne ko? Sannan hijira kuma abin da miladiya 28 ga watan 1 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Al-Jazairi, satin da ya gabata mun ɗauko magana kan al-maidatir rabi'a fi haddi sariqa, game da haddin mutumin da yayi sata wanda ya halin beraye. To musulunci bai bar shi ba sai an masa hukunci. Mun yi magana akan me ake cewa sata, wanda muka ce shine ɗaukan dukiya a inda take a katange, a ɓoye, ka zagaya ka lallaba ka ɗauka a ɓoye, kamar mutum ya shiga gidan wani ya ɗaukan masa tufafai, ko ya ɗebi abinci, ko ya ɗaukan masa gwal. Hukumuha malicin as-sariqatu kabiratu min al-kaba'ir. Sata laifi ne babba a musulunci cikin manya-manyan laifuffuka. Da mun faɗi cewa abubuwa da ɗan adam suke zama su ne gaba idan adam abu guda uku ne. Annabi ya faɗa mana hadisi: dukiyarka, ranka ko jininka, sai mutuncinka. Shi yasa manzo Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Da haka babu abin da ɗan adam yake ji da shi a rayuwarsa sama da dukiyarsa, mutuncinsa, jininsa. Wannan shine gaba idan adam. Duk lokacin da ya rasa ɗaya daga cikin wayannan, to rayuwar shi za ta ɗauko hanyar lalacewa ne. Da haka shi yasa ba a yadda a musulunci mutum ya tara dukiyarsa, kai kuma ka bi wata hanya ta ɓoye ka kwashe masa abin da ya sha wahala shekara da shekaru yana tarawa ba. Akwai cutarwa. Allah kuma ya haka ne saboda mu zama muna da kariya ma junanmu da kanmu. Idan da an bar ƙofar yin sata halal ne a musulunci, da mai yiwa dukkanmu nan ba mai rai. Saboda garin karɓan ko mu karɓi dukiyar wani zai kashe mu, ko garin mu karɓi dukiyar shi za mu kashe shi. Ba wanda zai yadda ya sha wahala shekara 20 30 yana taro, dare ɗaya ka zo ka kwashe mar. Inda ma ya halatta.
Zai ma sha wahala.
Na?
Sata kawai zai yi sha wahala.
Ban ji ba?
Ba zai tara ba, sata zai kawai.
Eh, to shi yawwa, to ba zai ma tara ba, kawai sata zai yi. To amma saboda shari'a ta san wani abu ne wanda zai zama akwai haɗari a ciki, shari'a sai ta hana. Allah ya ce wasariqu, barawo namiji, wasariqatu, da barauniya mace. Kaga wanda yake tabbatar da mata ma akwai barayi, kamar da cikin maza ma akwai barayi. Faqatu aydiyahuma, Allah ya ce da barawan da barauniyar ku yanke musu hannaye, jaza'an bima kasaba. Allah ya ce sakamako ne daidai da abin da suka aikata. Dan hannun da ya ɗauka shi Allah ya ce a yanke. Nakalan min Allah, Allah ya ce wannan narko ne daga Allah, saboda a bawa dukiyar al'umma kariya. Wallahu azizun Hakim, Allah mabuwaye ne mai cikakkiyar hikima. Wanda daga cikin malamai yake cewa duk lokacin da ɓarawo ya sato kuɗi, sai wani ɓarawo ya zo ya sace kuɗin da ɓarawon farko ya sato, ɓarawon da ya sato kuɗi wani ɓarawo ya sace ya fi jin ciwo akan ɓarawon da aka mai satan kuɗi da fari. Ya fi jin ciwo. Wato idan mutum ya sato kuɗi a hannunka, ni ne misali na sato kuɗi a hannunka, To sai Malai ya zo sata a hannuna. To ni sai na fi jin zafin satar akan kai mai asalin kuɗin. Saboda ni mai yiwa a hanyar da ka bi ka ɗauko babu riski, babu risk. A kaya ka bi kaskasa, wahala ka je kai, dako kai, gini kai, ba mai yiwa babu wani abu na rayuwa za ta yi salwanta. Amma ni mai yiwa ka na ɗauki wannan kuɗin, din na auna cewa fa mai yiwa a bakin na zan ɗauki kuɗin nan. Inda ka ɗauka taho da wuƙa da adda da takwabinka barandaminka, mai yiwa fa da wani labarin za a yi. Muna ganewa? Da wani labarin za a yi. To ga ni na fi shiga risk wajen ɗaukan kuɗin, shi yasa abin yake fi min ciwo. Wani bawan Allah kwanan nan matar shi ta min ƙorafi cewa ana yawan mai sata. Mutumin ana yawan mar sata a gidansa, kuma galibi tsautsayi yakan sa sai ran da baya nan zai kwana a wajen aiki ake hauruwa a mai sata. Matar kuma Allah bai taɓa nuna mata ɓarawon ba, kuma ita kaɗai ce a gida. Sai yake zargin ita ce ɓarauniyar, sai take ta addu'a Allah ya kama ta mafita. Da haka ita damuwarta shine wai shin bai ma damu da haɗarin da take ciki na ana shigowa gidan ita kaɗai ba ce? Kaga ai akwai ma haɗari ai. Yanzu da tsautsayi ya sa ya mata faɗi fa, kaga matsala ta faru ai. Rana ɗaya sai Allah ya dama an ce rana tara na ɓarawo, kwana ɗaya na mai kaya. Ɓarawo ya ɗauka mijin zai kwana a wajen aiki, ashe ranar miji zai kwana a gida. Ya hauro sai suka yi kicibis da mai gida, duro wasu mai gida ya ji. Kawai sai ɗauki yana da addasa mafi kalam. Eh, ba a magana. A washi Allah. Barawon ya sata, garin ya ɗauko addar, barawon kai ya ji motsin mutumin, kafin ya ɗauko addar, barawon ya kama katanga. Da ya riƙe katanga mutumin nan yayi gudu, ya carbi ya riƙe kafarsa a nan. Barawo yana ƙoƙarin sai ya ja ya haura, mai gida ya riƙe kafarsa. Da ya ga fa barawon nan so yake zame kafarsa, ka sai na abu zai faɗi kafa biyu ai, kai kuma hannunka ɗaya a kafarsa, hannunka ɗaya, sai ya ƙoƙari ya wani addar ya dinga zaftara mai ita a baya, ya karya mai spinal cord. Eh fa addar ya dinga zaftara masa sai da barawon nan ƙarfin shi kare faɗo. Da ya faɗo ana kai shi asibiti ya mutu. Shikenan? To yanzu kaga mutumin da zai jefa kai cikin wannan risk din, kaga da kai da mai yi wa Allah sarki a aikin gwamnati kai aka biya ka albashi, wani kwadago kai dan wani kazanka. Shi yasa barawo ya fi jin zafin sata sama da mai kuɗi. Wala na rasulullahi murtakibiha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa barawo. Duk lokacin da kaji an ce Allah ya tsine maka, annabi ya tsine maka, abin fa ba mai sauƙi ba ne. Abin da yake fi tsinuwa shine Allah ya nesanta ka daga rahamarsa. Allah in ya tsine maka kenan Allah yana gaya maka wannan ɗabi'a da wannan hali idan baka rena ba na nesanta ka daga rahamata ya kai wani. Annabi yana maka addu'a Allah ya nesanta ka daga rahamar Allah. Annabi ya ma addu'a Allah ya nesanta ka daga rahamar Allah. Ta ina zaka fara? Idan kai kana da garantin zaka roki Allah ya karɓa, annabi ai su masu abin ne. Nasu ne na ga ko? Kai ma da kake bare kai magana aka ji ballantana su masu abin. Annabi ya tsine wa barawo. Yake cewa la yasriqu sariq la'ana Allahu sariqa. Annabi ya ce Allah ya tsine wa barawon da yasriqul baydata, zai saci kwai, fatuqta yadahu, a yanke masa hannu. Kai wannan barawon Allah ya tsine masa albarka. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sharhin Bukhari, da Al-Hafiz Al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Bukhari, da kuma Faidul Bari na An-Nur Kashmiri, duka sun yi magana cewa wannan kwan wai me ake nufi ne. Shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Shafi'iyya suna ganin, da su Imam Ahmad suna ganin cewa babu wani maganan rubu dinar. Rubu dinar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi ne saboda wata munasaba. Amma asali in dai an kama mutum ya saci abu da sunan sata ya je a hirzi, duk kankantar abin a yanke masa hannu. Saboda wannan hadisin Annabi ce barawo zai saci kwai a yanke masa hannu. Akwai ta riwaya da ba Annabi yake cewa la'ana Allahu sariq, Allah ya tsine barawon da yasraqul habl, zai saci igiya a yanke masa hannu. To amma Malikiya suka ce a'a, abin da ake nufi da kwai da kenan Ba kwan da ka sani kwan zabuwa ko kwan kaza ko kwan buro, ba wannan ake nufi ba. A da suka ce akwai kwangwal, eh, bai da zahab, akwai kwangwal, curin gwal. In aka ɗauko curi na gwal, dan galibi gwal ana samo shi ne a cure a cure. Idan aka samo curin gwal sai a ce masa na samo baidatu zahabin, na samo kwan gwal, kwan gwal. Muna ganewa? To shi wasu malamai suke ganin a'a, ba kwai haka ake nufi ba. Akan kwai irin wannan shari'a ba za ta ci a yanke mutum hannu ba, saboda ba abu ne mai daraja da har mai shi zai ji zafin rabuwa da shi ba. Magana ta fari. Magana ta biyu, malamai suka ce bai albaidatu a nan alif da lam, albaidatu annabi ya ce yasriqul, akwai alif da lam. Suka ce alif da lam da ke wajen listiqaqul jinsi, abin da manzo Allah yake nufi shine idan yanzu ko a Hausa misali, idan ka zo wajen mai shayi kana so ka siya kwai crate ɗaya, me kake tambaye sa? Akwai me kake cewa? Akwai kwai. Idan kwai ƙwaya ɗaya, me zaka ce? Akwai me? Kenan yutlaqu bihi ala al-mufrad wa ala al-jam'i. Ana iya kiran kwai ƙwaya ɗaya da sunan kwai, kwai da yawa ma a ce musu kwai. Sai idan wani abu ya sa a ce kwayaye. Mun gane sannan kuwa? To shi yasa malamai suka ce al-baydatu a wajen alif da lam yana na jinsi. Duk mutumin da zai saci kwai crate 10, 20, 30, a lissafa kuɗin su ya kai nisabi, to shi annabi yake nufi Allah ya tsine masa. To malamai suka ce to shi kuma wannan maganar na cewa mutum ya saci kwai da adadin yawan kwan in za a masa kuɗi ya kai nisabi, mutum me zai yi da shi har manzo Allah ya tsine masa? Sai suka ce to ai duk mutumin da zai saci kwai da kuɗin shi ya kai nisabi, da kuɗin shi ya kai nisabi, in mutumin nan ci zai ya haɗama ne, ya san bai isa cinye ba. Kai to mutumin da zai saci abu abin da ba zai iya cinyewa ba, amma kai har ya zama ɓarawo, kwanne ya kai Allah ya tsine masa albarka. Ko kuna gane karatun nan? Wasu daga cikin malamai suka ce a abin da ake nufi da kwai shine akwai wani gwal da ake masa, aka masa tambari da ana ce shi baida, tambari ne, kuɗi ne na gwal, kamar yadda muka san muna da dinar, kuɗi da ake daga gwal, to irin wannan ne ake ce masa baida. To amma wasu malamai suka ce a annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci Allah madaukin sarki bai gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallam nisabin zakka cewa rubu nisabin yanke hannun barawo. Manzo Allah ya ce ana yanke hannun barawo ne idan ya saci 1/4 dinari zuwa sama. To a farkon musulunci Allah madaukin sarki bai gaya manzon Allah wannan ba. Abinda musulunci ya fara hukuntawa na sata shine barawan kwai da barawan igiya da barawan takalmi da barawan komai, in dai sata sunansa barawo. Har ma manzon Allah ya ce saboda kankancin abin da mutum zai sata, ya rasa abin da zai sata a rayuwarsa, idan zaka sha giya ka sha da dubu mana. Professor Mansa ko ce a in zaka sha fura ka sha ta dubu ake cewa. Eh, ka gane? To a da kafin Allah madaukin sarki ya gaya manzon Allah cewa rubu dinar ne, asali a musulunci Larabawa kamar yadda muka faɗa a da mutane ne wadda ɗabi'arsu a kafin zuwan musulunci ba ta da kyau. Zinace zinace, fashi da makami, sata, ƙwace, cuta. Shi yasa manzo Allah ya ce a lokacin jahiliya akwai kwamiti da aka taɓa sani na ƙwato haƙƙin wadda aka masa ƙwace, aka masa fin ƙarfi. Annabi ya ce wallahi da a yanzu ina annabi za su kira ni in sake participating cikin wannan kwamitin. Annabi ya ce wallahi suna arna ma zan je yi participating, saboda kwamiti na alkhairi. Idan aka zo aka ma ƙwace, in ka shigo gari aka ganka wani buladiyau hakan nan, buladiyau, an gane, aka ganka wani badawai badawai, kawai sai a zare ma ido, ci kawo wallahi kuma shikenan arzikin ka ya tafi kenan. To sai aka haɗa kwamiti cewa duk wanda aka masa ƙwacen zalunci ya kawo ƙara wajen kwamitin, za a ɗauke shi ya je nuna mutumin, sai an ƙwata masa haƙƙinsa. To maza Allah yana ciki. To shine a farkon musulunci da yake mutane wadda sata ta fantsaba sosai, ta yawaita, sai Allah madaukin sarki yake su hana satar gaba ɗaya. Farko sai aka hana har ƙanƙancin ƙwai ba yadda ka sata ba, har igiyar kaba ba yadda ka sata ba. Kaga a karan farko kenan duk ƙanƙantar sata zaka bari. Muna ganewa? Duk ƙanƙancin abin da zaka sata zaka bari. Har ma manzo Allah shi yasa ya ce duk barawan da zai zo ya saci abu ƙanƙani kamar ƙwai, Kamar kwai ƙwaya ɗaya, a yanke masa hannu a kai, dan da a farko suka ce akan kwai ma na yanke hannu. A yanke masa hannu, kai wannan mutumin tir da shi, Allah ya tsine masa albarka. To daga baya sai manzo Allah ya ce a'a, tuqta'u fi rubu dinari fasa'ida. Lokacin da hankali ya dan kwanta, sata ta bar jikin mutane, an gane? Sata ta bar jikin mutane zama idan ba tsananin damuwa ba zai yi ga musulmi yayi sata saboda imani ya ratsa zuciyarsu. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tuqta'u yadis sariq, daga yau za a yanke hannun barawo ne idan ya saci abin da ya kai 1/4 dinari zuwa sama, wanda yanzu shine kusan 7,000 da wani abu haka, 7,000 ko 9,000 haka, an gane? To wannan kukula kenan a farkon musulunci ne magana akan kwai da igiya. Daga baya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga mutum ya saci kun da ya kai guna zuwa sama sannan ake yanke masa hannu. Wa nafa an sahibu al imani hina fa'alaha hina fa'iluha. Allah madaukin sarki ya korewa barawo imani a lokacin da yake kan yin satan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo a lokacin da yake yin sata, manzo Allah ya ce ba zai yi yana kan yin satan kuma yana mumini ba, manzo Allah ya ce ba zai yi ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa Al-Kubra da yake sharhin wannan hadisin, abu uku manzo Allah ya hana, ya hada a waje ɗaya. Yace la yazni zani hina yazni huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu huwa mu'min, wa la yashribu al-khamra hina yashribu huwa mu'min. Manzo Allah ya ce barawo lokacin da yake satar, annabi ya ce ba zai yana mumini satar ba. Mashayin giya ba zai yana shan giya lokacin yana muminin ba. Mazinaci ba zai yana yin zina a lokacin yana mumini ba. To sai Ibn Taymiyyah ya ce abin da ake nufi shine duk mutumin da yake da haqiqatul iman, khalisal iman, yake da haƙiƙanin imani na gaskiya, cikakken imani, cikakken imani, imaninsa cikakke ne, ya kamata imanin nan ya hana shi yin sata. Duk lokacin da ga mutum zai je sata, to cikakken imaninsa ya ragu. Imaninsa ba cikakke ba ne, ya ragu ƙwarai da gaske. Shi yasa ma har zuciyar shi za ta iya ƙeƙashe wanda har zai je ɗauki abun wani. Ibn Taymiyyah ya ce duk lokacin da ka je zaka ɗauki abun wani zaka yi sata, mala'ika zai cire imaninka ya ajiye a gefe. Lokacin da ka gama satar sai a miyar maka. Yace kuma duk lokacin da abu ya fita bai komawa duka, ba bari a kwashe duka. Bataran zaka rasa 10%, in kana da imanin ka 100% sai ya dawo 90, 80, 70, har za a zo a wayi gari kaga idan kana satan ma baka jin damuwa. A farko in ka gama satan zaka ce kai wallahi kuɗi in mayar ne, amma ban da kuɗin indomie fa. Ka san shi dan sai kuma fa kar in je garin miyarwa fa a kama ni fa. Bar zan tuba, zan tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Gobe zai saki. Kun kula? To wannan tun yana dan jin ba daɗi, yana dan jin bai kamata ba, yana dan jin haka, har za a wayi gari ɗauki abin a matsayin sana'a kawai. In za a kulle shi a crack, a kai shi ina, a kai shi ina, wallahi in ya fito sai ya saki. Ba zai ma ji wani damuwa ba, zai yi sata a kama shi a unguwa a mai lugude. Amma kuma da safe ya fito da bandejinsa da ciwonsa ya tsaya a bakin gida, cikar yaro, je ka siyo min shayi. In ka zo wucewa ka dan ɗauke kai ya ce, wane ya kwana biyu, ya gida. Bai ma jin kunya, baya damuwa, saboda shi yana ganin baya wani abun kunya. Abin da yake nuna Ibn Taymiyyah ya ce abin da ya kamata ka gane a nan, imaninsa ya bare akan wannan harkar. Duk mutumin da ya saki akan harka guda, Uthaymin a cikin Shari'ar Salihin ya ce in ka saki imanin ka ya bare akan harka guda, to wasu harkokin ma imanin ka yana dab da barewa a wajen. Kun kula? Zaka samu idan mutum ɗan iska ne yana sata, dan yayi zina za ka ga ba wani abu ne mai wahala. Kun kula? Dan ya ji maka ciwo ba wani abu ne mai wahala a wajen. Dan yayi kaza, abin da yasa shine tun akwai wani sabo da yake tun farko, shi yake wa zuciyar shi lahani, yake wa zuciyar shi lahani har ya gama lalata zuciya. Allah ka tsare mu da akallan abun wani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam fi bi annaha hadd min hududillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu sani sata doka ce, iyaka ce cikin iyakokin Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ala wa inna likulli malikin hima. Kowane sarki akwai demarcation, akwai iyakarsa. Sarkin garin nan in ka je Damaturu ba shi ba ne sarkin Damaturu. Damaturu in ka je Firiskun ba Bauchi ba shi ba ne sarkin Bauchi ba. Kowane sarki akwai iyakar inda yake mulka. Manzo Allah ya ce ala wa inna himallahi maharimahu. Iyakokin Allah shi abin da ya haramta kar mu je mu taba, kar mu je mu yi. Allah ya ce wannan abin haramun ne, kar mu je mu yi. Duk wanda kaga zuciyar shi ta mutu har yana sha'awan abun wani, zuciyarsa ta mutu har yana sha'awan abun wani, wallahi abin ka tausaya masa ne. Ka san me yasa nace abin ka tausaya masa ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da matsiyaci. Annabi ya ce wa sahabbai, kun san wa ake cewa matsiyaci? Suka ce ya manzon Allah, mu dai matsiyaci a cikin mu shine wanda ba yi da kuɗi, ba shi da kayan kuɗi. Manzon Allah ya ce a wannan ba matsiyaci ba ne. Asalin matsiyaci shine wanda zai je ranan zai je kiyama gaban Allah, sallarsa masha Allah, azumin sa tabarakallah, aikin hajjin sa lafiya kalau, komin sa iya tafiya aljanna, duk wasu rukunin aljanna ya cika. Kawai na jira ne a buɗe aljanna ya wuce. Manzo Allah ya ce amma sai dai abin mamaki, wa qad zalama haza, ya zalunci wannan, wa shatama haza, ya zagi wannan, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan. Manzo Allah ya ce fatu khazu min hasanatihi, sallan nan a ɗauko a bawa mai dukiya, azumin nan a ɗauko a bawa wanda ya zalunta, aikin hajjin sa a ɗauko a bawa wanda ya zaga. Annabi ya ce haka za a dinga rabawa hatta idza funiyat hasanatuhu, har sai ladan shi ya kare kakaf, kuma ga mutane suna bin shi bashi. Wala yazlimu rabbuka wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsin shay'a. Allah ya ce za mu ajiye ma'auni na adalci cikakken ranar kiyama. Allah ya ce ba za a zalunci kowa kwandala ba. Annabi ya ce sai to kuma gashi mutane sun rage, kuma shi kuma ladan shi ya kare. Annabi ya ce sai a dinga ɗebo zunubansu, wannan yayi wata makekiyar ƙarya sai a loda wancan. Ba za mu ci a nan ba, wancan yayi zina. Da a nan Allah ya dana san ba mazinaci. Sai a ɗauko sai a loda masa zinarsa. Wani wancan yayi wani giba giba a loda masa. Annabi ya ce haka za a dinga ɗauko ana lafta masa. Manzo Allah ya ce daga ƙarshe Allah sai ya sa mala'iku su kifa fuskar shi a ƙasa, a ja shi a fuska. Annabi ya ce sai wutar jahannama. Ka gaya min asararre irin wannan mutumin. Babu asara sama da wannan ai. Kana kallon aljanna amma kwalelanka ka tafi wuta, wallahi asarar nan ta kai asara. Duk wani kwalele wallahi bai kai ka ga aljanna zaka iya shiga a juyar da kai a ce ka tafi wuta ba. Babu wani kwalele sama da wannan. Allah ka tsare mu ya hayyu ya qayyum. Shi yasa manzo Allah ya ce iyaka, mali ya ce iyaka ce. Annabi ya ce mana iyaka cin iyakokin Allah. Yuqalu ala kulli ahadin, za a gaya wa kowane mutumi cewa wallazi nafsi biyadihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yuqalu ya ce a gaya wa kowa ma. Na yuqamu, to ina ba okay, yuqalu nawa ya ce yuqamu ne? Yawa, to barakallahu fi na yuqalu ya ce shi sa na ga larabcin ya rikice mu. Yuqamu ala kulli ahadin, za a tsayar da haddin Allah akan kowa. Kowa fa, kar ka cire kowa hula, kowan kowa har da kowar wake, kowa ma yana ciki. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, annabi ce na rantse da wadda rayuwa take hannunsa shine Allah. Law saraqat Fatimatu bintu Muhammadin, annabi ce da Fatimatu yar Muhammadu za ta yi sata, tsautsaye sa ta yi sata, laqatatu yadaha. Annabi ce wallahi da sai na yanke hannunta. Har sai da manzo Allah ya rantse, lamun alamul Qasim ce. Annabi ce billahi allazi wallahi sai na yanke hannunta. Asali abin da ya fara, ko ta mata ce ba Qurayshiya, yar Makka, mai nasaba, mai dangi. Ita wannan matar sai zama tana da son zuciya. Sai ta zo gidanka rimi rimi ta ce Allah ba na aran tukunya. Idan ka bata sai ta je gidanta, sai ta fente wannan tukunyar taka. Wata da tani sai ta ce maka ta bata. Sai ta fente sai ta siyar. Ta zo gidanka ta ari kaza, sai ta fenta ta ce ya bata sai ta siyar. Tana haka tana haka har Allah ya tona mata asiri. Aka kamo ta, aka kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zama gaskiya Larabawa sai hankalin sai ya tashi akan wannan matar.
Mace mai daraja, mai kima, mai martaba irin wannan, a ce za a yanke mata hannu tana yawo da hannu dungulmi? Gaskiya bai yi ba. Ya za a yi? Waye zai iya ba manzon Allah baki annabi ya ƙyale ta? Sai aka ce akwai Usama dan Zaid ibn Harisa, annabi yana son shi ƙwarai da gaske. A je a roƙe shi, a je a masa magana, yawa manzon Allah magana ya roƙe shi. A samu Usama, Usama ya ce ba matsala, bari in je roƙe shi. Ya zo samu manzon Allah yana zaune a masallaci, ya ce ya Rasulullah, dama na zo neman alfarma ne. Alfarma ce ya manzon Allah, alfarma. Annabi ce a ba matsala, alfarma ai abin yi ne ai, ba komai. Mene? Ya ce ya manzon Allah, dama kes ɗin matan nan ba Quraishi Balarabiya ce, danginta ya manzon Allah sun damu akan yanke mata hannu. Yana maganar kawai sai fuskan manzon Allah ran shi ya ɓaci, fuskar shi ta jajawur. Duk abin da za ku yi da manzon Allah, kar ka taɓa dokar Allah. Sai ya ce a tashfa'u fi haddin min hududillah. Annabi ran shi ɓaci, ya ce a haddin Allah, iyakar Allah kake neman alfarma Usama? Iyakar annabi a take ya ce aka tara mutane, ya hau kan mimbari fara huɗu ba. Ya ce na rantsi da Allah, da a ce Fatima ‘yata da na fuskauna na fusanta a rayuwata za ta yi sata, annabi ce wallahi sai na yanke mata hannu. So tsakanin ita daban, ta ƙetare dokar Allah kuma wannan layinsa daban. Usama ya ce da na sani da ban tambayi manzon Allah alfarman nan ba, wayannan mutane su jefa na cikin haɗari. Annabi har ya kalle kai ma faɗa. Bima tasbutu sariqa. Malai ce da me ake tabbatar da wane yayi sata? Da me ake tabbatar da sata? Tathbutu sariqatu bi ahli amrayn. Ana tabbatar da sata da ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu. Imma bi i'tirafi sariqu sarihu, ko dai a samu ɓarawo ya zo da kanshi yayi magana ƙarara cewa shi yayi satan nan, bi annahu saraka, cewa shi ya satan, i'tirafan lam yalja ilayhi ilja'an. Mali ce yadda fa, yaddan kuma ya zama ba wani abu ne karkatar da shi zuwa ga yadda bi darbin aw tahdidin, wajen duka ko tsoratarwa ba, to wannan shine za a yanke masa hannu. Yanzu kaga idan kai suspect ne, kana suspect, wani lokaci da aka kai ka wajen hukuma ana zargin ka, sai su rufe ka da duka. Aka yi tambayo, aka yi tambayo, kace wallahi ba ni ba ne, Allah ba ni ba ne, sai to shikenan zaka faɗa. Idan ka fara cin bugu ko ba kai ba ne, sai ka ce kai ne. Wannan bai tabbatar da sata a musulunci, baya tabbatar da sata a musulunci. A ka'idar musulunci, mutumin da ake zargin sa suspect, ba yadda ko marin sa ba, haka hadisi tabbatar cikin Sunan Abi Dawud. Ko marin su in dai ba a tabbatar ba, ba a marin suspect, ba a marin bara mutumin da ake zargi da yayi laifi. Al-Azim al-Abadi a cikin sharhin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, ya ce dalili shine idan alƙali ya sa aka daki mutum dan ana zargin sa shi yayi laifi, daga baya sai ya bayyana ba shi yayi laifin ba, akan wa zai rama dukan? Ka gani? Idan garin dukan ya mutu, wa ya jawo aka kashe shi? Allah maɗaukin sarki bai ci a daki ɓarawo ba. Ba inda Allah ya ce a daki ɓarawo. Allah abin da ya ce shine a yanke masa hannu. Bayansa bai yi sata ba, tumbinsa bai yi sata ba, cinyarsa mazaunansa ba su yi sata ba. Me yasa za a daki inda bai yi sata ba? Inda ya yi sata hannu ne nan ake yankewa. Shikenan, aljiza'u min jinsil amal. Wanda ya laifi shi ake hukunci. Ai ba zina bai. An gane? To a ƙa'idar musulunci hanyoyi za a bi. Idan aka bi hanyoyin da duk ya kamata a bi, aka bi ba a ga alama shi yayi ba, shikenan sai a bar shi tafi. Me yasa malamai suka ce a bar shi tafi? Idan shi yayi a duniya bai nuna shi yayi ba, ai akwai ran da wannan 10,000 da ake zargin sa akai zai rasa azumin shi na shekara 10 akai. Shi mai kuɗin sai ya fi son wannan ladan sama da dukan da za a barawa. Shi yasa ma da yake cewa idan dukansa aka yi, duka ya je zo ya ce shi yayi, ko aka sa mai shokin tahdid, aka sa mai shokin grrrr, ya ce ne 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 ne, sai a daga shi ne shi ne shi ne shi ne ya da shi ne shi ne shi ne ba dai ba ne.
Wata hula ma da aka
Kona mutum
Kona mutum.
ko a sama wuta a jiki.
Za a sa taya a wuyan mutum.
O wannan idan an wa ana zargi mutum barawo ba, a ka'idar musulunci da tijo, Ba a yadda mutum ya yi hukunci ba. Yanzu misali muna zaune, an sace wayar wani, sai ga ɓarawon waya ya zo. Sai ce wallahi na zo wucewa na ji ana maganar sata sata, ɗazu kuma na ji ana cikin waya a magariba, eh wallahi. Idan Allah ku yi haƙuri. Ina mai wayar? Ga wayar ka ni ne. A ƙa'idar musulunci ba a yadda mu a nan ko haka kamar ba. Idan ya saci wayar, shi bai san mai wayar ɗan Mafoni ba ne, shi ma kuma daga Mafoni ya zo sata. Shi mai wayar ya tsaya yin sallah ne a nan, shi ma uzu ya tsaye da shi yin sallah ya sata. Ya tafi shi mai waya ya je Mafoni wajen mai caji anguwansu ya masa jajen cewa ai waya ta nake kawo maka caji, wallahi na je bulun kutuma sallah an sace. Sai ga ɓarawon kuma shi kuma ya suna magana na masa jaje, kai to Allah ya tsayar na gaba. Sai ce masa da Allah mai caji na kawo waya ne zaka siya? Sai ga ya cire wayar ya bayar. Ba ya ga wayarsa ba? Ya ga wayarsa ba? A ƙa'idar musulunci ba shi zai yanke hannun ɓarawon nan ba. Sai ya kama shi, sai ya ce wani zaman mun shaida, ya kira wani shaida, ga abin, ga ɓarawo, ga mai kaya, ga shaida. Sai ya kai shi, sai ya hau mashin. An ga kulan ka fito a Mafoni, kan kwaltar da zaka hau na babban layi, in ka miƙe tsanta za ta kaka wani cross ai. In ka oh, kada ya kwatancen. Kana wuce cross sai ina? To, kotu ne? Kai ba ɗan gari ba ne. Jikin abin nan MC ko MC Secretariat na?
Wurin cross ɗin akwai police station haka.
Eh, akwai. A bus station ba. Yawa gefen na bus station fa da fasi. Kai abin da kake faɗa House of Assembly. Kai Mafoni kake faɗa?
Ba wani ba.
A'a. Idan ka fito a kwaltan Mafoni, yan harawa.
Misali daga babban layi ka fito ta haka.
Eh.
Ka shigo wannan layin da ya biyo gidan sarki.
A'a, haka za ka yi, gabas za ka yi. In kai gabas ai ƙofar shi za ka yi. Oh, to, mun barka mu a baya. Mu gaba muka yi. Ai ba ma so mu baya ai mu. Kullum a rayuwa ba ma so mu baya. Ga muke so mu yi albasi. Allah ya tsare mu da yin baya. Akwai wanda ke so ya baya ana mu mai addu'a. Oh, to.
Akwai gaban da ba ta da amfani.
Eh, kuma Allah ya tsare mu da ita. Wai ma bi shahadati adilain, ko kuma a samu shaidu adalai mutum biyu. Su ce mun gan shi cil da cil, gani annabin tsohuwa in ji Bahaushe. Mun gan shi ya ɗauka. Mun gan shi ya ɗauka. Wani ana pep, ka sa akwai ɓarayin waya ai. Wani ya sa hannu a ɓarajin wani yana mashin ɗin. Ashe shi mutumin ya ji lokacin da ya sa hannun. Ya kaman bai sani ba. Ka sa gaskiya sai ce malam dan sauka a nan ba matsala nan za mu bi. Sai dai ce malam, malam da wanda kika kai post office ko za mu bi SN ne da dan yi haƙuri. Wani yare suke yi. Eh, daga an yi wani yare shi direban zai gane cewa na bayan ya riga ya ɗauki wayar. Kawai shikenan sai kafin ya sauka sai shugaban wayar. In sai ku yi WSN din. Sai ya ce ba musu wallahi. Baba ba musu. Ya cire ya miƙa masa wayar. Sai ya ce Allah ya kiyaye. Suka murɗa suka WSN ya tarma shi ya post office. Ba musu ai ba wani jan jai. Ku biyu a baya sai direba ba waya aljihunka ga ɓarawo? Eh fa. To idan yanzu misali a sata, ashe ka kana sata baka sani ba, wasu mutum biyu sun ganka. In dai suka gama alƙali suka ce alƙali abun wani da aka sata wane ne na gan shi ni ma na gan shi. Wayannan mutane biyu a tabbatar adalai ne, ba maƙaryata ba, ba fasikai ba. Tsakaninsu da shi wannan mutumin babu gaba, tsakaninsu da shi babu bashi, tsakaninsu babu duk abin cika, babu wani abu kawai alƙali magana ce ta Allah. Alƙali sai ya ce to wani kawo kayan sata, in ya kawo kuma sai a yanke masa hannu. Ya sha dani annahu saraka, su ba da shaidan cewa yayi sata. Wa in raja'a fi i'tirafi fala tuqda lahu, idan shi barawan ne ya zo ya ce na yi sata, amma kuma da kanshi kafin a yanke hannun sai ya ce alƙali wallahi ban yi satan nan ba, kawai wani dalili ne yasa na zo na ce na yi sata. To a nan ba za a yanke masa hannu ba.
Wa inna ma alaihi danul masruqi faqat. Amma tunda ya kuskura ya faɗi cewa yayi, to fa kayan da ya ce ya sata din sai ya biya. Amma ba yanke hannu tunda ya janye sai ya biya. Id qad yastahibba an yulqina al-inkar talqinan hifazan ala yadi al-muslim. Malaki saboda mustahabbi ne an yulqina al-inkar, alaqana mutum musantawa, talqinan hifazan, laƙanawa mala ce wadda za ta ba da kariya ala yadil muslim, a hannun musulmi. Abinda manzo Allah yake nufi shine duk lokacin da aka samu wani shubuha, wani abu da zai ba da kariya ma jinin dan uwanka musulmi, to kai kai amfani da kariyar, kada ka masa haddi. Shi yasa annabi yake cewa iddul hududa fi shubuhati idza mastata'tum. Annabi ya ce duk lokacin da kuka ga za ku yi haddi, shubuha ta gifta, annabi ce ku tunkuɗe haddin da wannan shubuhar iyayen da za ku iya. An gane ai. Yanzu barawo an ka ya zo ya ce na yi, sai ce alƙali ban yi ba fa, wasa nake yi. Wala alƙali kawai na zo in gwada ne in gani ana zo yin alƙali a kotu ko ba a yi, kuma sai na gane ashe fa ba a yi. Ce wallahi alƙali ka san wani abu ne, ƴan uwana ne suka tsane ni, ba sa bani kuɗi, ba zan iya nema ba, ga kaza. Alƙali sai nake so a yanke min hannu ya zama dungulmi dan samu daman yin bara, hankali na ya kwanta. Shi yasa wallahi alƙali nace ni barawo ne, dan ni ba zan iya yankewa da hannuna ba, ko ba zan iya kaiwa in ce mutum wane yanke min ba, amma na kawo zan alƙali na sa alƙali zaka yanke min. Shi yasa kawai na ganin barawo barawo nace ni ne. Kun ga karatun nan? Komai yana iya faruwa ai, komai na faruwa. Ka bar mutum idan yana da matsala, zuciyar shi babu abin da ba za ta gaya masa ba. An gane?
To akramakallah. Shi hannun wai na ga na ji cewa idan aka yanke za a sa ta a tafasasshen.
Za mu zo. Na huɗu, shuruɗul qat'i, sharuɗan yanke hannun ɓarawo. Yushtaratu fi wujubil qat'i tawaffur shurut taliya. Kafin a yanke hannun ɓarawo sai ya cika wayannan sharuɗa. Na farko, an yakuna sariqu mukallafan, ɓarawon ya zama baligi, mai hankali, ya san cewa sata haramun ne. Idan bai sani ba, ba za a yanke masa hannu ba. Idan yaro ne, ba za a yanke masa hannu ba. Idan ya zama mahaukaci, ba za a yanke masa hannu ba. Aqilan, ya zama mai hankali ba mahaukaci ba. Baligan, ya balaga. Idan malamai suka ce yanzu yanzun nan barawo ya sata, mu gane, da ya sata aka kai shi gaban alƙali, aka ce kai ka balaga? Yace alƙali mene balaga din? Aka ce ka taɓa yin mafarki wani abu ya fita a jikinka? Yace a'a. Fitsarin kwance? Aka ce a'a, ba fitsarin kwance ba. Kai mafarki wani abu ya fito a jikinka mai kauri fari kaza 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 kaza. Amma bayani. Shi ka alƙali ban taɓa yi ba wallahi. Dama ana yin mafarki wani abu ya fita a jikin, a ni ban sani ba wallahi, alƙali ban taɓa yi ba. Shikenan alƙali sai ya ce to yanzu mun tashi, bari gobe za mu ci gaba da tattauna akan kesin yaron nan. Kawai sai alƙali ya ce a je a sa shi a ɗakin kotu ya kwana. A wajen trial gobe za mu ci gaba. Ya kwanta sai ya ce alƙali ai maganar da muka yi da kai ko na sa ta a rai ne wallahi kawai, kuma da na kwanta sai gashi ne mafarkin ka gama abin da ya fito, sai ya ɗebo ya sai na alƙali. Jiya lokacin da ya satar bai balaga ba, yau kamun a haddi ya balaga, babu haddi a kansa. Dan shari'a ba tana la'akari da haddin ba ne, lokacin da ya satan ne ake la'akari da shi. In yayi satan yana mukallafi akwai haddi, yayi sata ba mukallafi babu haddi. Shi yasa idan yanzu ana ta case, ana ta case a tabbatar da satar har aka yi shekara 5, tun yaron shekara 13 har ya zama 18, ba za a yanke masa hannu ba inda aka tabbatar da yayi, saboda lokacin ba mukallafi ba ne shi da ya sata. Annabi na cewa rufi alƙalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalamin rubuta laifuka kan mutum uku. Wa man bainahum al-majnun, daga cikin sa akwai mahaukaci, wasabi da yaro. Allah ya kuna sariqu walidan li sahibul mal al-masruq. Barawan da ya saci kuɗin kada ya zamanto baba ne ga mai kuɗin da aka saci kuɗin sa. Idan baba ya saci kuɗin ɗansa aka kama shi dumu-dumu red hand yana sacin kuɗin ɗansa, ba a yankewa uba hannu dan ya saci kuɗin ɗansa. Annabi ya ce anta wa maluka li abika, kai da dukiyarka duk na babanka ne.
Da haka babanka ne ya ɗauki kuɗinka, ba sata yi ba. Idan ma
Zai a kira kuma amma da sunan naka.
Ba zai yi ba. A wato akwai lokacin da yake iya zuwa, malamai suka ce a hukunta baban. Sheikh Salim Munajjid a cikin Fiqhul Usra yake cewa idan baban yayi abubuwa kamar haka: na fari, idan baban yana da wadata da bai buƙatan kuɗin yaron, sai ya ɗauki kuɗin yaron, alƙali zai ƙwata wa yaron ya hukunta, kuma zai ƙwata wa yaron kuɗinsa. Abu na biyu, idan baban ya ɗauki kuɗin yaron sai ya ba wa wani yaron a cikin wani ɗan kuma a cikin ƴaƴansa, kaman baba ya ɗauki kuɗin wa sai ya ba wa ƙani. Kai ɗa ne ko ƙani ne a wajen wannan? A wajen Abdulkarim. A'a. Ba ku kawu da bafa ba ne, bafa da ɗa ba ne? Shine ai. Kai ɗan shi ne dai? Kana cewa ƙaninka ba? Da baban ba ɗan yayanku ba ne? Oh. Okay, yaya da ƙani ne kuke. Ko cousins ne, first cousins ko? Eh, na gane yanzu, na gane. To ai duk da gani nake ai kai ɗan yayansu ne. Okay, yanzu na fahimta. An gane? To yanzu a idan uba, abu na biyu shine kada ya zamanto ya kare. Yanzu misali wannan uwa ne, wannan ƙani, uba sai ya ɗauki kuɗin uwa da ƙarfin tsiya bai yadda ba yawa ba ƙani. Malamai suka ce a nan bai dace ba. Me yasa? Saboda zai ƙulla gaba tsakaninsu. Abu na uku shine kada ya zama yaron yana da wata buƙata ta dole a rayuwarsa, uban ya ɗauki kuɗinsa don ya hana shi cin wannan buƙatar ta dole. Yaro ne yake son aure da gaske, ya matsi ya matsi ya matsi, gashi ana sanyi sosai, yana son aure. Eh fa, ya matsu, ya tara sadakinsa, in bai aure ba zai halaka, rayuwar shi za ta faɗa cikin haɗari. Kawai babansa sai ya ɗauki kuɗin sadakin da ya tara zai yi aure, shi baban ya je yi aure. Kun ga laifinsa? Kai ba ku ji wani kes da na yi ba, wani baba da na gan shi mara wani baba mara kai, ba taɓa ganin mara mutunci irin shi ba. Natijo, ni dai ban taɓa ganin irin shi ba. Yarsa ta kai shekara 23 da 4, aka kawo sadakinta naira 150,000. Babana da aka kawo sadakin ashe yana da wata kwantacciyar bazawararsa. Ka ji faɗin girman Allah, rashin imani. Ka ji fa, ya ɗauki sadakin yarsa ya je aure da shi, yau uwar yarinya kishiya kenan, mata ta uku. Ya ɗaga auren nan wata 18. A sa ya ɗaga ya ce bai da kuɗi, a sa ya ɗaga, a sa ya ɗaga, wata 18. To me yasa tun farko ya aure da kuɗin ƴar mutane? Ko da ƴar shi ce ma, amma ai ina gare mai mata biyu ne, ai wadda ba ta da aure ta fi shi matsuwa da ta yi aure ai. Na? Da ma dai namiji ne zai yi auren ya ƙwace kuɗin? Eh, da dama dama sai a ce mai yiwa namiji, ka gane, amma mace. Da haka idan uba ne ba a yanke hannun uba. Sannan wala waladan lahu, idan ɗa ya saci kuɗin ubansa ba a yanke hannun ɗa. Tsakanin ɗa da uba babu sata da ake yanke hannu. Me yasa? A cikin kuɗinka dama akwai haƙƙin babanka. A cikin kuɗin babanka dama akwai haƙƙinka. In ya mutu ba za ka gada ba? Yana mutuwa aka zo da banga ce 1 bisa 4, 1 bisa 3, 1 bisa 8, 2 bisa 3, kana ciki ai. Da haka wani abu ne da dama kana da haƙƙi na wajibi a kai, kai gaggawa baka bari lokacin shi yayi baka je ka taɓa, ba za a yanke ma hannu ba. Wala zaujan au zaujatan, malai ce ba a yanke miji hannun mijin ya saci kuɗin matarsa, ba a yanke hannun matar ta saci kuɗin mijinta. Eh, dama su ma saboda tsakaninsu akwai gado, shi da ita za su gaji juna. Dama a cikin dukiyarta akwai haƙƙinsa, a cikin dukiyarsa akwai haƙƙinta. Da haka ba a yanke hannun mata da miji a babu sata. Limali kulli minha min al-akhar min huquqin fi malihi, saboda kowanne a cikin su yana da haƙƙi a cikin dukiyar ɗan uwansa. Ina da haƙƙi a dukiyar matata, tana da haƙƙi a dukiyata. Da haka akan abin da dama ina da haƙƙi ba za a yanke min hannu ba. Na uku, Allah ya kuna lisariqi shubhati mulkin fil mali masruq. Shi barawan kada ya zama a dukiyar da ya sata akwai wani abu na shubha da zai iya yiwa ya zama da shi ya fake ya sata.
Bi ayi wajhin, bi ayi wajhi min awjihi shubha, bi ayi awjihi shubha, malai ta kowane ɓangaren shubha, kaman saraka rahanahu min al-mutahin indahu. Ni ne nace Ali Usman ya bani bashin 10,000, sai ya ce ba zai bani ba sai idan zan bashi hulata ya ajiye riƙe jingina. Sai ya karɓi hulata sai ya riƙe. Yanzu kaga sai bani 10,000. Yanzu wannan hular ita jingina ce a hannunsa ai. To sai na zo na saci hula a cikin hulunansa. Kun kula? Yanzu duk wanda ya ji wannan kes zai ce wani hula na zo ɗauka. To ba za a yanke min hannu ba. Akwai wani shubha na zai wata wani zo ɗauka. Akwai wani shubha. Ai, au sirati min al-mustajir indahu. Ko kuma mutumin da ka masa aiki. Mutum ne ka ɗauko shi aikin leburanci, ya kama maka aikin leburanci. Sai ka ce masa wallahi lebura da birkilanka, birkin leburanka wallahi ku yi haƙuri. Duk kuɗin nawa ya ƙare a kuɗin siyan kayan aiki, wallahi ban da kuɗin da zan biya ku. Ku tafi sai gobe. Ashe shi mutumin lokacin da zai cire kayan sa ya rataya, ashe sun ga aljihun shi ɗan dubu dubu sun ɗan leƙo. Ya shiga kama ruwa kawai sai birki ne ce leƙa mun baya zuwa. Ashe shi yana leƙa bakin ƙofa in yana fitowa ya gaya mara, ashe ban gidan gaje na hango su ta kan katanga. Sai lebura da birki da suka saci kuɗi. Yanzu kaga wannan kuɗin da suka sata zai yi sata saboda dama sun mishi aiki bai biya su ba, ba za a yanke musu hannu ba. Ko da ko sun saci 4,000 ne kuɗin su misali, sai suka saci 50,000, kaga sun wuce haƙƙin su ba. To saboda wannan 4,000 su da yake kansa ba za a yanke musu hannu ba. Malika cewa Allah an yakuna al-masruqu malan mubahan la khamran. Dukiyar da ka sata ya zama dukiyar da a shari'ance a ya halatta a yi mu'amala da ita ne. Duk mutumin da ya saci giya ba a yanke masa hannu. Idan aka saci giya, Usaimin ya ce sai a kai baitul mali, da shi barawan da shi mai giyar duk su rasa, baitul mali sai ta fasa, kotu sai ta fasa, kotu sai ta fasa. La wala kai ba naka ba shi ba nashi ba. Au mizmaran, ko kuma kayan goge, kayan raye-raye, mutum ya saci garaya, ko mutum ya je saci kalangu, ko ya saci jita, ko ya saci police bomb irin gangan abin nan, dukkan dai kayan kiɗa ne babu. Wa an yakuna baligan rubu dinarin, kuma kafin a yanke ma hannu fa ko da abin da ka saci halal ne, hatsi ne, masara ne, dawa ne, maiwa ne, kaza ne, alkama ne, dole sai ya kai 1/4 dinari. Idan dinari 100,000 ne kimarsa kuɗinsa yanzu, to sai ya kai 25,000. Abin da ka saca sai ya kai 25,000 fil qima, a qima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuqta'u al-yaddu illa fi rubu dinarin fasa'idan. Ba a yanke hannun barawo sai ya saci abin da ya kai 1/4 dinari zuwa sama. Zuwa ƙasa za ma horo ne. Alƙali zai ce to shine barawon, a ce eh shi nawa ya sata, a ce 7,000. To kuma gashi nisabi dubu rabu dinari 9,000 ne. To kai me yasa kai sata ne? To la alƙali ka shi ka shi ka shi. Dai alƙali bayani. Shikenan. Ina mai bulala? Ku kira mai duka. A kira mai duka ya zo, babban mutum baƙi ƙato irin shi a zare. Allah. Ce yalla bai me za a yi? Kalli wancan. Akwai mutumin da ka gan shi kaɗai sai ka yi fitsari. Kaga ya zo da bulala a dunkule, kaurinta ya kai haka. Ce alƙali me zai yi? Ce mai guda 30. To zane ka za a yi sai a barka tafi, ba yanke hannu. An yakuna al-malil masruqu fi hirzin, ya zama dukiyar da aka sata kama a yanke hannu ya zama tana cikin ma'ajiyanta da al'adance ana ajiye ta wurin kadarin. Kamar ya zama dukiya ajiye ta, ka shiga gidan mutum ɗakinsa ka satan mai kuɗi. Au dukkani, ko ka fasa shago. Barayi masu fasa shago, su fasa shago su cire kwaɗo, ko kuma su fasa ta ɗaya kwano su cire silin su shigo, ko kuma su samu garu su faffasa su faffasa su zara bulo su zara bulo su zara bulo. To kaga a shago ne. Au haziratin, hazira shine a yi yadi a kewaye shi idan ake aje dabbobi.
Kamar abin da muke cewa tike. Zaka samu an yi gini, an kewaye gini, an sa ƙofa, an gane? Ana da daddare za a kawo dabbobi su kwana, da safe a kai su kiwo. In sun gama kiwo ma'awa, a dawo da su da yamma su kwana, da safe a kai su kiwo. Nan ne ma'ajiyarsu. Idan ka haura ka saci shanu, ka haura ka saci rago, to za a yanke ma hannu. Au sundukin ko akwati. Ka zo mutum ya sa kuɗin shi a akwati, ka fasa. Kamar yanzu sai ka ce kamar su safe. An gane? Duk in ka fasa ko briefcase za a yanke ma hannu. Wani hawi zalik mimma ya atabar hirzan, ya atabar hirzan. Malai ce duk abin da al'adance hirzi ne, ma'ajiya ne, to ba a yadda da ɗai ka je ka keta alfarmar wajen ka ɗauki dukiyar mutum ba. Namba shida, Allah yu'khadhu al-mal ala wajhi al-khilsa. Ya zama ba a yanke hannun mutumin da ya ɗauki dukiya ta ɓangaren ƙwace da warce. Wa ya an yaktatifa shay min bayni yaday sahibi wa yafir bihi hariban. Kamar kai ne ka zo ka samu mutum kawai kana tafiya shi yana ɗan danda dawayarsa, kawai sai ka zo kamar za ka wuce sai ka warce ka fita a guje. Idan ya ƙure ma gudu ya kama ka, ya kawo gaba da ƙali, ba za a yanke hannu ba, saboda kaga ai ba a ɓoye sata ba, kai ma ko ba a hirji ya ɗauka ba. Da haka in dai warce ne, ƙwace ne, fincike ne, duk ba a yanke hannu. Sane duk ba a yanke hannu. Yankan aljihu ba a yanke hannu. Na?
An zan fashi.
Ɗan fashi? A ɗan fashi ba, wannan kashe shi ake yi. Eh, kashe shi ake yannan. Mala ya ce awul ghasabu huwa al-akhdhu ala wajhi al-ghilbati wal qahr. Ghasab shine ka karɓi abin mutum ta ɓangaren nuna mai ƙarfi da zari masa ido. An aiki yaro da waya suka ce kai talla kawo wayan nan, yanka kan baka ba kawo. To idan mutum ya ma ya zare ma ido sai ya ƙwace abinka, ba za a yanke masa hannu ba saboda ba a hirzi ya ɗauka ba. An gane? Wala ala wajhi al-intihabi wa huwa al-akhdhu ala wajhi al-ghanima. Hakan nan duk mutumin da aka je yaƙi da shi aka samo kayan ganima, a cikin kayan ganima sai ya sata, ba za a yanke masa hannu ba. Annabi manzo Allah ya ba mu labarin wani annabi cikin annabawan da su a dokar su da idan aka je yaƙi aka dawo, dukiyar da aka samo gaba ɗaya ba wanda zai ci ko allura, sai dai ku tara gaba ɗaya wuta daga sama ta sako ta ƙone, to Allah ya karɓa. Annabin aka gama yaƙi aka tara ganima, wuta bata sako ba, sai ce a cikin ku akwai ɓarawo, wa man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyamah. A cikin ku akwai ɓarawo, sai kowa ya tsit. Shi yasa malamai suka ce duk yadda kaga zamani da nagartarsa ba a rasa gurɓatattu a ciki. Duk yadda kaga zamani da gurɓacewa ba a rasa nagartattu kuma a ciki. Ka kalla yanzu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu barayi da manzo Allah ya yanke musu hannu, an samu mazinata Annabi ya zane su, an samu mazinata da manzo Allah ya jefe su, an samu mashaya da Annabi ya musu duka. Babu zamani mafi nagarta sama da zamanin Annabi. Duk yadda kuma duniya yanzu kai da lalacewa, zaka samu akwai bayin Allah na ƙwarai, clean mutane ta tas wallahi suke. Inda Allah zai buɗe suka gani, zaka ce ga waliyan Allah suna tafiya ba mu sani ba. Zai yi a nan ma akwai Allah ne ɓoye ba mu sani ba. Zai yi kai ne, zai yi kai ne, sai Allah ne sani. Zai yi ana akwai wanda duk duniyan nan a iya mutanen nan da muke nan, zai yi akwai wanda duk duniyan nan a wajen Allah ya fi kowa kusanci da Allah. Wallahi zai iya yiwa ya zama wanda ya fi kowa kusanci da Allah yana cikin mun nan. Zai yi. Inna akramakum indallahi. Zai yi a nan ya zama wanda ya fi kowa kiyaye dokar Allah yana nan. Zai yi wanda Allah ya fi so duk duniyan nan yana nan. Zai yi wanda in ya rantse ya ce Allah zai yi abu ko ba lokacin shi ba ne zai yana nan. Zai yi. Amma Allah ya ɓoye saboda kar ka halaka, kar ka halakar da mutane. To shi yasa to annabin sai kowa ya tsit. Sai ya ce to kowace kabila su ware gefe guda. Nan banu wane, nan banu wane, nan kowace kabila su ware. Sai ce kowane kabila shugaban sai zai mubaya'a. Shugaban wannan kabila sai ya zo ɗora hannunsa akan annabin. Hannun shi sai ba zai kama ba, sai ce a cikin kabila ka ba ɓarawan ciki.
Ka zo ka daura daura cikin ku barawo. Can wani mutum ya zo ya daura hannun shi sai ya makale. Ya ce a cikin ku akwai barawo, akwai barawo. Sai suka koma, sai ce mutanen kabilar su yi layi. Suka yi layi, wannan ya zo ya ɗauke barawon, yana zuwa ya ɗaura hannun sai hannun shi ya kama. Sai ce je ka ɗauko abin da ya kasata. Kawai sai je ya ɗaga kayan, sai ya binciko ƙarƙashin kayansa, sai ya ɗauko wata hula ta gwal. A yaƙi aka samu. Yana zuwa yana ɗaura akan kayan ganiman, wuta ta sabo daga sama ta kama. Mu aka ba daman cin ganima al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka idan mutum ya sata a cikin ganima ba yanke masa hannu, saboda wani abu ne da shi ma da haƙƙi a kai a ciki. Annabi na cewa laisa ala kha'inin, maha'inci, wala muntahibin da dan ƙwace, wala muktasib dan warce, qat'un, ba yanke musu hannu. Shi yasa dan damfara, an kama mutum yayi damfara, maha'inci ne shi, ba yanke hannunsa. Saboda ai ba a ɓoye a hirzi waye ma ya karɓa ai. Kai ma saboda san banzanka. Allah na gaya maka duk wani wanda ake san shi wallahi san banzan shi ne. San banza. Eh mana, san banza ne yake jama'a ai. Na sani akwai asiri, amma galibi akwai san banzan mu. Kawai kai mutum saboda kai kafi kowa shashanci, kafi kowa sokwanci, da ya kira ka ya ce ma wallahi zan baka wani, zan ma wani taimako ko zan nema maka aiki a federal government, amma mai gidanmu da muke aiki a wajen shi ya ce ya kamata a dan masa wani abu, sai an bashi 200,000 ko 300,000 ka kawo, sai a baka appointment. Kai da kafi kowa wanci ya kawo appointment ka riƙe ka ga janun ne, ka je ministrin ka tabbatar sai ka biya kuɗin. Baka gan shi ba, bai ganka ba, baka san shi ba, bai san ka ba. Kawai ya ma waya ce wani yana taimakon ka. Wani soko kwanakin baya kira ni ina zaune, ya ɗauka ni ma shashasha ne. Yace akramakallahu, akramakallahu Malam Adam. Yace na lafiya, na gajiya gajiya, mu gaisa lafiya. Ce ai lokacin kana masallacin Masjid Tazkir, can masallacin, wallahi ina zuwa karatunka. Ya kira musu min hajj suwaye. Ce wallahi yanzu haka wata ofa ce ta fito, wata ofa ce ta fito wani waje aka, wallahi mai gidanmu ne muna aiki dama da Federal Ministry of Labor a Abuja, wata ofa ce ta fito za a ɗauki mata. Na ba sau kana da ƙanƙanne mata ba? Nace a ina da ƙanne mata sosai ma kuwa. Wallahi to shine kawai sai Allah ya jeho min kai a raina. Da haka sai nake so inda hali ka tura takardun ƙannanka guda biyu za a ba su aiki. Ba matsala, ba matsala, ba matsala. Nace to nagode, nagode, nagode. Nace kai din waye? Sai ce baka san ni ba, ai shekara kusan nawa na bar garin nan. Nace ka tura mu hotonka a WhatsApp tukunna in ganka. In dai har ka ce kana zuwa karatu na, zan gane ka yi. Ka tura hotonka a WhatsApp in gani. In ma ban san ka ba, ai mutanen anguwar wajen nan wasu za su gane ka. Ya sa dan wani tambari ne a jikin difinsa. Ce ai ni ba na WhatsApp. Nace ai kuma na hau WhatsApp na ganka. Na yi saving number. Ni ba na WhatsApp ƙaramin wace na. Nace na hau WhatsApp na ga last seen ɗinka ma ɗazu da yamma, ɗazu ne ƙarfe 1:20 da wani abu. Akarwa kallahu, akarwa kallahu, akarwa kallahu, akarwa kallahu, hello, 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 hello. Sai ya kashe. Kai ka ji fa. Eh fa, kwanakin ma muna tafiya da wani a motar sai wani ya kira shi wani wawa, da lambar wani danne shi ma. Sai ya ce wai ya mai wani dabara kana, amma ya kamata ni ina so in taimaka maka ne, za a baka wani contract, wani kwangila, amma masu gidanmu sun ce sai an ba su wani abu. Yana magana ita manyan mutane nan, yana magana yana hutawa. Eh, amma in dai kana da hali ko 500,000 ka bayar a ba su, amma hanya ka samu kwangilar. Ni taimakon kawai zan yi, babu abin da zan ci a ciki. Ni kawai na ne in taimake ka don ka samu rufin asiri. Sai ya ce ba zan kira ka. Sai na ce ka ce masa in ya fi ƙarfin 500,000, shi ya ba su 500,000 ɗin ya taimake ka. In ka samu kwangilar za ka ba mai mashi 500,000, inda sai so yake taimake ka. Mutumin da yake ce maka ya fi ƙarfin 500,000, ai ya bayar ya taimaka ma ba? Kai idan ka samu kwangilar sai ka miyar masa dubin shari. Malam da bai taimake ka ba? In dai ya fi ƙarfin 500 ba? Ra'ayi? A'a. Ha kawai wani sai zo ya cuce ka. Wata bayar Allah ta kira ta ce wani ya ce wai zai taimake ta, amma wai yana so ya taimaka mata, za ta tana neman aiki lokacin. Ana Umar Shehu.
Ya ce zai taimaka mata, amma fa za a yi aiki kafin ya bincika ya ga za ta samu aikin, amma kamun a bata aikin fa sai an yi aiki sosai, akwai dan akwai matsaloli a hanya, waye waye, ga ta yar talaka, ga ta yar waye, ga ta yar waye, da haka za a yi wani aiki, za a yi amfani da gashin idon kura. Ka ji ba, gashin idon kura. Ce wani aikin masifa ce. Ta ina? To kai to dan Allah kai kura ina take kallo? Har za ta tsaya ka cire gashin idon ta don girman Allah. To ko kawai mutum ne aka ce tsaya ba sai ka cire gashin ba, matsala ta faru ba. Gashin idon kura. Sai ta ce masa ya za a samu, sai ce a su ta wajensa ana samu.
Wanda ya kira ni ta waya.
Eh?
Wanda ya kira ni.
Kai ma zai cuce ka?
Eh, a shi har kati ya haɗa ya komai.
Eh.
Suna ga shi kati master card suna da komai.
Eh. Eh.
Ya saka naira miliyan 100 a ciki. Sai aka tura masa 100,000.
Eh.
Zai turo katin ta jirgi ya kawo. Na ce a wannan mai sauƙi ne, kai kana da kuɗin miliyan dubu ɗaya.
Eh. Eh.
Dala 1,000 ce, dala 1,000 dubu miliyan a lokacin.
Eh.
Zai canji na Najeriya 400,000.
Eh. Eh.
To sai ya ce to ka biya dala 1,000 a cikin kuɗin.
A cikin kuɗin. Eh, da zai baka ɗin.
Dama ga katin, kuma katin yana nan ka kuma na san fin ka cire a cikin kuɗin ka biya turo min shi kenan shi.
Eh. Eh. Ka biya. Ya turo masa sauran. Sai ya shirgo? Kai, mutane ba su da imani. Wallahi al'azim, wa mutum ka je ka sha wahala dan uwa, ka tara kuɗinka. Wani dare ɗaya wallahi akwai wani bawan Allah da aka damfare shi hauka cewa yayi. Na san shi, tare muka ilkanami da shi. Wallahi senior mu ne. Ya ɗauko wadata, ya ɗauko arziki, ana labarin sa wane wane wane. Wallahi al'azim wani ya zo mai ɗauka ɗaya, wallahi al'azim. Ɗauka ɗaya wallahi ya masa. Arzikin gaba ɗaya ya haɗa ya bashi, amma shi rufa'i da suka masa. Zuwa ya suka nuna mai trailer. Da suka nuna mishi trailer, harka agogo yake yi. Trailer suka ce gaba ɗaya wannan agogo ne a ciki. Za mu taimaka maka, rufa ido ne. Aka buɗe tamfol ɗin trailer, direba ya sako a cikin mota. Ya buɗe tamfol, aka sauƙi, aka ɗauko kwali aka fasa, ya kasiyo. Aka buɗe ya ga agogo ne da gaske. Da daddare bayan sallar isha kamar ƙarfe 10 aka suka ɗauke shi. Ya ce a buɗe kwalin gaba, aka je gaba aka ɗauko wani kwalin. Aka je aka buɗe kwalaye da yawa, da ya ga shi ne. Kawai ba Allah ya haɗa kuɗin shi gaba ɗaya ba su a daren. Lokacin kama gina Legasi, ai muka lattirori suna zama ai. Garin Allah ya waye da safe aka ce ga direban mota da safe kawai sai ka same sunan shi wani, kawai sai ku juya ya kai masu to. Shikenan ba Allah ya zo ɗauki kuɗi ya ba su, ya zo gida ya kwanta da safe yana jira kawai a juya mota. Da ya je da safe ya kwankwasa mota, direban mota ya buɗe. Ya ce ni ne wadda jiya da dare muka zo muka yi maganan kaya. Ce kaya, anya ka gane motar ko? Ya ce gashi da nambar, ga nambar motar ma na riƙe. Ya ce ƙwarai nambar mota ne wannan. A jiki akwai kitabu wa sunna, mutan Bauchin nan. Shi Azare duka haka suka yi. Ka san wani abun mamaki, abin da zai baka mamaki? Shi wannan mutum a shelolin shanu ne ma saman motar. Wallahi akwai abokina da aka masa aka ma'aikacin banki lokacin Habib Bank, shi kuma da Maturu, a bakin bankin su aka zo ya ɗauki kuɗi a account ɗin mutane ya haɗa har da wani account ɗin wani abokinmu, kuɗaɗen account ɗin mutane ya haɗa ya haɗa ya haɗa ya ba su. An nuna masa siminti tirela 4, rabin kuɗin farashin siminti, rabin kuɗin aka ce ya bayar, wai ƙanin shi ne turo su daga Yola. Siminti tirela 4 kowanne da aka fasa mai siminti ya gani. Wallahi da ya tashi da safe babu motocin ma a wajen. Rufa ido Allah. Banki ta kore shi. Akwai mutumin da shi kaɗai miliyan 5 ɗauka a account ɗinsa. Wallahi aka kulle shi a CID. Aka fito aka yi ta kes, yana da gida aka siyar, yana da mota aka siyar, ƴan uwan shi suka siyar da motocinsu, aka siyar da gidan hayansu, aka ana biyan mutane kuɗinsu. Yanzu wannan mutum ɗaya ne mai wayamar irin wannan cin mutuncin, ya lalata masa rayuwa har abada. Ya kusa tabuwa fa, dan har ya fara surutai Allah. Motar a bakin banki fa. Haka yake ta maganganu, wallahi da aka yi psychiatric. Haka wani dare ɗaya zai zo ya cuce ka, lalata maka rayuwa. Babu ruwansa da iyalanka, matanka, ƴaƴanka, wani hali za su shiga ya haukata ka. Kawai shi dan ya je ya faranta wa iyalansa da yaran shi rai. Duk wanda zai kwata a hannunka, matan shi da yaran shi zai ciyar. Amma kai ya yarda ya tozarta ka, ya haukata ka, ya tozarta iyalanka, iyayenka da ke kanka ya tozarta su akan shi nashi ƴaƴan da iyayensa. Rashin imani ne wannan.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Mun zo gaba ba sai mu tashi ma yajibu ala sariqu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.